نحمده ونستعينه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake ba mu muke haɗuwa a wannan masallaci, Masjidu Usman bin Affan, a wannan anguwa tamu ta anguwar Rogo 'yan Zuma, a wannan gari namu na Jos, don ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Khuluqul Mu'min, na Dr. Mustapha Murad alaihi rahmatullah, wanda yau ma Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu mun sake haɗuwa a majalisinmu na 147, wanda ya dace da 4 ga watan Rabiul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1448, wanda ya ba mu 17 ga watan 8 miladiya 2026. Kuma muna nan cikin kan ɗabi'a ta 20 daga cikin ɗabi'u na gari wanda suka ƙunshi wannan littafi mai girma. Ɗabi'a ta 20 da muke ciki ita ce alwara'u, tsantseni da gudun duniya da rashin kwaɗayi da rashin wato nuna bai wa duniya muhimmanci. Mun karanta wasu abubuwa a ciki wanda yau za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya. Malam ya ce, wa qad fatina as-sabiquna as-salihuna li hadha al-amr, fakanu ya'riduna ala ahli al-wara' was-salah az-zawaj min banatihim. Yace mutanen ƙwarai magabata sun fahimci muhimmancin tsantseni a addini da rashin nuna karkata zuwa ga duniya da fahimtar duniyan nan ba wata aba bace, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne game da ita: kun fi duniya ka annaka gharib aw abiru sabil. Ka rayu a duniyan nan kaman bako ko mai wucewa, ya zo wucewa zuwa wani waje. Duk inda ya wuce ko ya tsaya, kowa yana da tabbacin cewa ba zama ya zo yi ba, zai wuce. Wata rana za a wayi gari babu shi. Kenan ka ɗauki duniya haka, duk abin da ka tara a ciki wata rana sunan shi babu. In kuma bai zama babu ba, to kai ɗin za ka zama babu. Kenan da abin da ka tara da kai kanka game da rayuwar duniya, wata rana za a wayi gari babu. To don haka magabata sun riga sun fahimci wannan, sukan kuma darajanta mutumin da suka ga ba duniya ce a gabansa ba, in ya same ta ma ba ta ruɗarsa. To yakan sa su kalli gida irin wannan wanda ya rayu cikin irin wannan tarbiyyar, su gabatar musu da 'ya'yansu mata don su aura, ko 'ya'yan gidan da ubansu ya zama haka ya gina su a irin wannan tarbiyya. Sukan dubi mutumin da ya zama haka su aurar da shi, su aurar da 'ya'yansu zuwa gare shi. Ba mu yanzu ba, in ka ga an baka aure to an kalli cewa kana da abun duniya, ana tunanin 'yarka in ta shiga za ta wadatu, kuma za ku wadatu. E, ba laifi ba ne don ka aurar da 'yarka ta sanadinta kuma ka samu wadatuwa, ba laifi ba ne wannan, amma kar ya zama wannan shine babbar manufa. Kai burinka 'yarka ta huta, ya za a yi ka aurar da ita inda kake zaton nan ne hutu?
Shi kuma hutu a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. In kai hutacce ne, Allah ya riga ya gama tsarawa za ka huta. Wallahi in kai wahalalle ne kuma an tsara kai a wahalan za ka ƙare. Bayan da za a yi ka canja. Kuma kana iya hasaso hutu wa ‘yarka ta shiga wani gidan ta zama musu matsala. A zama ta sanadiyyanta ita an ɗan farata akan wahala, kuma ta shiga gidan, gidan ya tasirantu da wahalarta, a samu ci baya, ya zama tashin hankali da hayaniya. Don haka in za ka aurar da ‘yarka, ka dubi mai addini, ka rabu da abun duniya, wannan yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ahadu salihin wasmuhu Thabit bin Ibrahim. Yace ga wani ɗaya daga cikin magabata mutumin kirki, ana ce masa Thabit ibn Ibrahim. Yasiru zata yaumin fi tariqin ma, wata rana yana tafiya cikin gari, ya bi wannan hanya yau, ya bi nan, wata rana da ya bullo wata hanya. Idh saqatat tuffahatun min bustanin, a kewaye kewayensa da yake yi har ya wuce wani lambu, sai ga wata tuffa, wani ɗan abun marmari ya faɗo daga bishiya a cikin wannan gonar, ya faɗo bakin hanya. Fa akhadhaha, sai ya ɗauka, wa akala nisfaha, sai ya ci rabi. Yana faɗowa sai ya sha'awa, Allah ya faɗo masa da abun bishiya, ya yi sha'awan ya ci, ya kuma ɗauka ya kama ci. Ya ci rabi, wa tazakkara annaha laysat min haqqihi. Yana soma ci sai ya gane, kai, wannan abun fa ba haƙƙinsa ba ne. Kamata yayi da ya faɗo ya nemi mai shi, ko ya gaya wa mai shi, ko ya nemi izini daga mai shi. Amma kawai sai ya kama ci. Ya kama cin, ya ci, ya kai rabi, kuma ya tuna. Fadakhala ala albustani wa qala lahu, sai ya shiga wajen mai lura da gona, sai yake ce masa: akaltu nisfa tuffahatin, ga wannan ɗan itace da ya faɗo, har na iya ɗauka na ci rabi. Fasamihni, ka yafe mun, dan ban tambaya ba, ban nemi izini ba. Fima akalt, a abin da na cin, wa khudhin nisfal akhir, ga rabin na dawo da shi. Fa qala al bustani: ana la amliku al musamaha. Mai lura da gona ya ce, ai ba haƙƙina ba ne in yafe ma ko in baka. Fal bustanu laysa milki, gonan nan ba tawa bace. Wa inna ma huwa milku sayyidi, ce me ita shine shugabana. Qal: wa aina sayyiduka? To ina mai gidan naka? Hatta azhaba ilaihi wa astasmihu, ina mai gidan naka har in je in nemi ya yafe mun. Fa qala lahu: baituka bainaka wa bainahu masirata yawmin wa layla. Yace tsakaninka da shi inda zaka riske shi a tafiyar kafa ko a tafiyar dabba irin na wancan lokacin, sai an kwana an wuni. Faqal, ya ce: la azhabanna ilaihi wa astasmihu, ni ko sai na je har inda yake na nemi yafe mun. Saboda me? Saboda ya san abin da ya ci na haram, in dai Allah bai yafe masa ba, me shi bai yafe masa ba, to ya san zai iya zama masa bala'i yawmal qiyam. Gutsire ɗaya ko rabin abun marmari, a ce rabin mangwaro, rabin lemu, mutum ya sha ko ya ci, ba fa zuwa ya sata ba, faɗowa ya daga bishiya. Kuma ko da a ce shiga bishiyar gonar yayi ya gutsura ya ci, in dai yunwa yake ci, addinin Musulunci baya kama shi da wannan. Yawmal qiyama ba a kama mai gona, bai zuwa ya tuhumi haƙƙinsa a wajen Allah akan wannan. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba wata gona da zaka noma mabukaci ya zo ya ci, ko tsuntsu ko wani abu daga cikin bayin Allah su buƙaci wani abu a gonar su ci, illa kutiba laka ajrun, sai an rubuta maka lada. Saboda haka idan mutum ya shiga gonar mutane ya ci iya ƙoshinsa ya fita, wannan ba a rubuta shi a matsayin ɓarawo, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai tuhumar sa yawan ƙiyama. Balle kuma wanda faɗowa ya a waje ya nuna har ya faɗo, wala Allah in ma wannan bai ɗauka ba dai zai iya lalacewa a ƙasa, amma ya ɗauka ya ci, Ya kuma ji tsoron Allah cewa wannan ba a bashi ba, ya kamata ya nemi haƙƙin mai gona, kuma ga wuri da nisa. Kana tariqu ba'idan, hanyar da nisa. Me yasa shi yin wannan? Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: kullu jismin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Duk jikin da aka ci wani abu, jikin ya tofu, jikinka ya ƙara ginuwa, naman jikinka ya ƙara girma, ƙasusuwanka suka ƙara ƙarfi ta dalilin wannan abin da ka ci na haram, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to wannan jikin gara wuta ma da shi, ma'ana gara jahannama da shi, shi yafi jahannaman bala'i. Mutane nawa ne ba sa tantance me suke ci yanzu? Mutane nawa ne a neman su masu ba su da garanti su ce halal suke ci, kuma da haka suke so su ɗaga hannu su roƙi Allah ya amsa musu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin wani mutum da ya haɗa siffofin amsa tambaya. Ya ce wannan mutumin ɗawilu safar, matafiyi ne, kuma ash'asa aghbara, gashinsa ya yi dukun-dukun da ƙura saboda wahala, talaka ne, talaucinsa kaɗai ya isa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya amsa masa. Matafiyi, tafiya ita kanta nau'i ne, wani yanayi ne da yake sa a amsa addu'an bawa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai nau'ukan mutane guda uku da sun yi addu'a Allah yake amsawa. Daga cikinsu akwai musafir, matafiyi, da'awatul musafir, addu'ar matafiyi, wanda mu yanzu muna da akasin wannan. Idan mutum zai yi tafiya, shine yake halin amsa addu'a, shi ya kamata mu roƙa ya mana addu'a, domin a yanda yake a halinsa na matafiyi, Allah ya ɗau alwashin amsan addu'arsa, don yana cikin yanayin da yake buƙatar a amsa masa. Amma mu yanzu sai dai mu ya roƙe mu mu masa addu'a. So da yawa za ka ga mutumin da zai tafiya shi yake roƙon mazauna gari su masa addu'a. Me ko abin da ya kamata a yi shine su mazaunan da zai bari su roƙe shi, in ka kama hanya ka riƙa mana addu'a, domin yana yanayin da Allah ya ce addu'a irin tashi ba a barinta ta faɗi. To gashi a halin tafiya, ya muddi yadaihi ila sama, kuma ya ɗaga hannayensa sama. Shi ma ɗaga hannu alama ce da Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda yake addu'a yana ɗaga hannu, ina jin kunyan ya sauke ban amsa masa ba. Kaga ya haɗa abubuwa da yawa wanda suke sa a amsa addu'an bawa. Amma matsalan ce aka ce wa mat'amuhu haram, abin da yake ci ya rayu haram ne. Wa malbasuhu haram, abin da yake ɗinka tufafi da shi kuɗin haram ne. Wa ghudhiya bil haram, kai shi ya rayu ma a gidansu ma da irin wannan abincin da ba a san asalinsa ba ake ciyar da shi. Sai Annabi ya ce fa anna yustajabu li dhalik, ta ya za a amsa ma wannan? Saboda haka kenan idan kana so addu'a ka ta riƙa amsawu, ta riƙa karbuwa a wajen Allah, to ka kyautata abin da kake ci, ka tsaftace halal ɗinka. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah li an akuna mustajabar da'wa, ka roƙa min Allah da na yi addu'a Allah ya riƙa karɓa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a abin baya buƙatar ma addu'a, kai ne ya kamata ka yi abin da zaka zama hakan. Kaga da Annabi ya masa addu'a abin zai iya yiwuwa kuma ya taƙaita a kansa. Amma Annabi da ke mai hikima ne yakan so abin da zai shafi al'ummarsa su mora. Sai ya ce masa barin gaya maka abin da in ka yi ka ma zama kawai da ka yi addu'a za a amsa. Kuma ba shi kaɗai ba, sai ya zama kowa ma inda zai yi wannan abin da Annabi ya gaya masa da ya yi addu'a za a karɓa. Me wannan abu? Abu ne mai sauƙi. Annabi ya ce atib mat'amaka takun mustajabar da'awa. Ka tsaftace abincinka, ka tsaftace abin da za ka ce zama min halal, shikenan ka zama wanda za a amsa masa addu'a. Saboda mutane suna da sakaci wajen abin da suke yayimowa wa kansu da iyalansu. Wani shi ba ruwansa, shi dai a samu abinci, kar a kwana da yunwa, ko ma daga ina ne. Saboda me? Saboda da shi da iyalan duka ba Allah a cikin tsarinsu. A auren da suka yi ma ba wannan aka kalla ba. Magabata in mutum zai fita anguwa, matansu sukan ce, "Ka kiyaye halal, don za mu iya haƙuri da yunwa, amma ba za mu iya haƙuri da wuta ba." Ma'ana kenan, kar ka kawo mana haramun da zai kai mu zuwa ga wuta. Kar ka kawo mana haramun wanda zai sanadin kai mu wuta. In ma baka samo halal ɗin ba, mu za mu jure. Ka auna da gidajenmu ka gani yanzu. Yau ka fita ka dawo ka ce wa iyalinka, "Yau fa haka na dawo." Ta ce, "Mun yadda mu haƙura mu da yunwa da dai ka kawo mana haram." Wallahi wani akan wannan aure ma sai ya mutu. Kuma bayan ya mutun ba za a barka haka ba. Allah ya sauwaƙa. To wannan hadisin da ya ji yake tunawa, shi yasa wannan ɗan itacen da ya faɗo ya ɗauka ya ci, ya ga ba nashi ba ne, ya ce to da ya ci jikinsa ya rayu da haram, gara duk inda mai shi yake ya neme shi ya nemi yafiyarsa. Ina ga wanda kuma zai zo ya gani ga lalaba mai shi a kusa ya suntuma ya gaba. Wa dhahaba ila sahibil bustan, shikenan ya tafi wajen mai gona, tafiyan kwana da wuni. Wa taraqa babahu, ya buga, ya kwankwasa masa ƙofa, ya je gidan ya bincika ina yake, ya kwankwasa masa ƙofa. Wa fataha lahu ar-rajulul bab, mai gida ya buɗe ƙofa, ya ga baƙo bai san shi ba, ya masa sallama. Wa ba'da an sallama alaihi qal, yana amsa masa sallama, bai tsaya wani ɓata lokaci ba, kawai ya gabatar da kansa, ya gabatar da gonar da mutumin yake da ita, ya fahimci gonar, ya kuma gaya masa abin da ya faru. Ɗan itace ya faɗo ya ci, ya je ya nemi a yafe masa, an ce ba za a iya yafewa ba saboda gona ba ta mai lura da ita ba ne. Don haka aka masa kwatance ya zo. Ya ce, "Samihni fima akaltu min tufaha wa hadha nisfuha." Ya ce, "Ka yafe min a ɗan itacen nan da na ci, ga rabinsa na zo da shi." Fa nazara ilaihi sahibul bustan, mai gona sai ya ɗaga kai ya kalle shi. Wa qal, ya ce, "La usamihuka illa bi shartin wahid." Yana jin abin da wannan mutumin yayi, ya ga wannan wani irin bawan Allah ne, wani irin tsoron Allah ne ya kai shi ga rabin ɗan itace, ba wai guda ba. Ka kalli dai tufa da ake sayarwa, apple da ake sayarwa, a ce mutum akan rabinsa ya yadda ya yi tafiyan wuni da kwana don ya nemi a yafe masa ya ci rabi. Wannan al'amari ya ba shi mamaki. Don haka ya ce, "Zan yafe maka amma da sharaɗi ɗaya." Wa ma huwa? Ya ce, "Me sharaɗin?" Ƙala, "An tatazawwaja ibnati." Ya ce, "Sharaɗin shine zan auren maka da ‘yata." Mutum irinka mai tsoron Allah da yake gudun haram na ɓarin ɗan itace, ai shi ya kamata in bai wa ‘yata, domin na san zai ɗora ta a turbar Allah, na san zai mata tarbiyyar da za ta tsira gobe kiyama. Kaga kenan shi ba damuwarsa me za ta ci ta sha ba, ba damuwarsa wani ƙyalƙyalin duniya ba, domin wannan mai wucewa ne, mai ƙarewa ne, ba mai zama ba ne. Amma mu yanzu fa, ya za a ji daɗi ko da ko ana saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala? Yau wani ya zo neman ‘yarka, a zo a gaya maka halinsa na hanyoyin samunsa na haramun ne, ƙarshe sai a ce ana wa ‘yar hasada. An ga gidan da za ta huta, an zo ana mata hasada, ai wani haram ɗin ya fi wani. Haka za ka ji mutane suna faɗa. Kaga wannan akwai bambanci tsakaninmu da magabata. Kuma Imam Malik yake cewa abin da ya shirya waɗancan fa shi zai shirya mu, in ko bai shirya mu ba za mu shiryu ba.
Saboda haka lan yasluha akhir hadhihi al-umma illa ma saluha awwaluha. Ba abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umman sai abin da ya gyara farkonta. To kaga kenan tsoron Allah da gudun duniya takan sa a ba wa mutum ya a wancan lokacin. Domin me? Sun yadda da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Annabi ya ce in an zo neman yarku, abu biyu za ku riƙa dubawa: addinin mutum da ɗabi'unsa, to ku aurar masa. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. In ma ba su da shi, Allah zai hore musu. To saboda haka akwai bambanci tsakaninmu da magabata, kuma muna son tsira sai mun bi sahun da suka bi suka tsira. Ya ce fafariha, mutumin nan ya yi farin ciki da jin cewa gashi ya zo neman yafiya kuma za shi za a bashi mata. Walakinahu zakara ilaihi awsafaha. Sai dai mutum ya ce amma fa kuma ga irin yattawa, ga makamancinta, zaka yadda ka aure ta? Nan ma kaga wata jarabawa ce. Faqal, gaya min siffofin nata in ji. Yace hiya amya bakma samma kuma arja. Yace ta haɗa waɗannan sifofi, ita makauniya ce, ita bebiya ce, ita kuma kurma ce, kuma gurguwa ce. Faƙala Thabit, qabiltu khidbataha wa sa'utajiru fiha ma'a rabbi. Sai ce na karɓa aurenta, zan aure ta, ma'ana zan yi kasuwanci da ita tare da Ubangiji na subhanahu wata'ala. Wani irin kasuwanci? Zan yi haƙuri da ita a haka, maimakon mace ta mun hidima, ni zan aure ta in mata hidima, in kuma yi haƙuri haka Allah ya ga dama ya gwada ni. Thumma ata abuha bishahidaini fa shahida ala al-aqd. Ba wani ɓata lokaci, babanta ya nemo shaidu, aka ɗaura aure. Wa idha bi sahibi al-bustan yadkhulu ibnatahu al-hujrata al-mu'idda lizawaj. Shi baban sai ya ɗau ‘yarsa ya shigar da ita ɗaki, ɗakin da ake ɗaura aure. Su a lokacin sai an keɓe an zauna a wani ɗaki, ga amarya ga ango ga shaidu da sauransu, sannan a ɗaura aure. Wa dakhala alaiha Thabit, shi wannan mutumin da ya ci ɗan itace ya shiga shi ma ya zauna don a ɗaura aure. Wa qal, sai ce sa'ulqi alaiha salam wa ana a'lamu annaha samma litarudda alayya almala'ika. Yana shiga sai ya ce duk da dai matan nan an ce mun kurma ce, ba ta jin magana, amma dai zan yi sallama dan na san ko bata ji ba mala'iku suna ɗakin za su ji su amsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko mutum ka san baya maka sallama, ka riƙa yi masa, dan yana tare da mala'iku, su kuma za su riƙa amsa maka. Saboda haka kar ka riƙa jin haushi wani baya amsa sallama ta. Ba daɗi kan mutum musulmi ɗan uwanka ka masa sallama kana masa fatan alkhairin da Yahudawa suke tsanan musulmai domin hakan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace abu biyu Yahudu suna tsanan musulmai da su, suna musu hasadarsa, suna jin haushi. Abu na farko shine yaɗa sallama da muke yi, muna gaya wa junanmu amincin Allah da rahamarsa da albarkatunsa su tabbata a gare ka, kai ma ka ce min haka. Muna wa junanmu wannan addu'ar, Yahud ba sa so. Kuma sanadi ne na shiganmu aljanna fa yin sallama. Kwaɗayin aljannan nan da muke yi, sallama na daga cikin hanyoyin da za ta ba mu ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imanin ba sai kun so juna. Sai ce to in gaya muku abin da za ku riƙa yi kuna son junan ku ya riƙa ƙaruwa. Sahabbai suka ce gaya mana ya Rasulullah. Ya ce to afshu salama bainakum, ku riƙa yaɗa sallama a junanku. Yin sallama sanadi ne na samun rahamar Allah subhanahu wataala.
Amma shedan ya shigo cikin al'umma akan wani ɗan fahimta ƙanƙanwa da ta ɗan saba tsakanin wane da wane, shikenan sai a daina sallama. Ko da ko an yi sulhu fa an shirya, sai wani ya samu dabarar da ba zai ma sallama ba. Duk mutumin da za ku haɗu ka ga buni da kun haɗu yana Allah Allah ya kira sunanka, ayawa ne, kana nan, ya kwana biyu? To wai shi kar ya ma assalamu alaikum ne, bari ya ma wannan dabarar. Allah ya sauwaƙa. Annabi ya ce sallim ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka riƙa yin sallama da mutumin da ka sani da wanda ma baka san shi ba. Idan dai ka ga mutum a sura ta kamala ta musulunci, kwaɗa masa sallama kawai. In ya amsa, shi ma ya ci riba. In bai amsa ba, mala'iku sun amsa, ka ci riba biyu. To wannan mutum ya ce bari mata sallama, na san ko bata ji ba dai mala'iku za su amsa. Fa'alqa alaiha salam, sai mata sallama, faraddat alaihi, sai kuma ya ji ta amsa. Wa waqafat, ta tashi tsaye, wa wada'at yadaha fi yadihi, ta kama hannayensa saboda an riga an ɗaura musu aure. Faqala ma hadath, me ya faru kuma? Raddati salam, gashi ta amsa min. Idan laysat bi bakma, a wannan ba bebiya bace, tana sane, ta san me take, ta ji kuma ta amsa. Wa sami'ati salam, idan laysat samma. Wa qamat, kuma gashi ta miƙe, da an ce gurguwa ce. Wa qamat waqifatan, idan laysat muq'ada, ba gurguwa bace. Wa maddat yadaha, idan laysat amya, gashi ta miƙo hannu, ta ganni ta miƙa min hannu. Duk wannan sifofin ashe ba haka ba ne. Kawai baban ya gaya masa haka ne don ya gwada shi, amma kuma da ma'anar da yake nufi da waɗannan sifofin. Faƙala laha, sai ya ce mata inna abaki qad akhbarani annaki samma bakma muqada amya. Ki babanki ya ce min ke kurma ce, ke bebe ce, ba kya magana, ke gurguwa ce, ba kya tashi ki tafiya, ke kuma makauniya ce. Walam ara ma akhbarani bihi, kuma ban ga abin da ya gaya mun din ba. Faqalat inna abi akhbaraka anni amya wa ana amya'un anil haram. Ce babana ya gaya maka ni makauniya ce, ba dan kuma ba sai dan idanuna ba sa ganin haram. Makafi ne a ganin haram, amma a ganin halal suna ganin komai. Li'anna aini la tanzuru ila ma harrama Allah, idona bai kallon abin da Allah ya haramta. Wa isa yanzu ya ce yarsa ba ta kallon haram? Wa ma ya damu da 'ya'yan? Galiban zaka ga mu muna da sakaci, muna lura da 'ya'ya maza, muna da sakaci akan 'ya'ya mata. Kuma sharrin da suke shigowa da shi gida yana da yawa. Hatsari akan 'ya'ya mata yana da girma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya masa jarabawa da 'ya'ya mata, yayi tarbiyyar su, ya kyautata tarbiyyar su har gidan aure, kunna lahu hijaban minan nar, sun zama masa katanga daga shiga wuta. Mata uku Annabi ya ce, 'ya'ya mata uku. Sahabbai suka ce wasnai ne biyu fa? Yace wasnai. Sayyidina Umar ya ce kai, da mun cewa Annabi mai ɗaya ma zai ce hadda mai ɗaya, saboda hatsarinsu. Kaga bai ce maza ba, domin ɓarnar da ya mace za ta yi, hatsarinta yana da girma. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana 'ya'yanmu. Ya ce wa samma, kuma ni kurma ce, an kulli ma la yurdillah, duk abin da Allah bai so kunne ya ji, to ni bana jin shi. Wa bakma, kuma ni bebiya ce, bakina baya furta abin da Allah bai so a furta. Li'anna lisani la yataharraku illa bi dhikrillah, bai motsawa sai zai ambaci Allah, ma'ana sai abin da Allah yake so. Wa muqada, kuma kafa ni gurguwa ce, li'anna qadamayya lam tahmilani ila ma yughdibu Allah, kafafuna ba su taba ɗauka na sun kai ni inda Allah zai fishi da ni ba. Yanzu in za a auren ma da za a yi, an yi sa'a za a yi auren sunna, to kaga bidi'o'in da suke biyo baya su kewaye shi, ka ji bukukuwa kala kala.
Za a yi Arabian Day, za a yi Hausa Day, za a yi ƙauyawa Day, za a yi waye day, waye day, duka. Sai an gama wannan saƙon, sai daga baya ce to za a yi walima. Bayan walima mace ma ba a ce ta yi ba. Walima na namiji ne, maza aka ce su yi walima. Ka kira 'yan uwanka maza su ci su sha, su mata su yi bikinsu a gida su gama. Kuma wannan shi yake nuna matuƙar ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala da irin abin da Allah yake so ya ɗora maka na dole, kuma ka kiyaye, ka kiyaye nawafil. Allah ya ce kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Allah ya ce zan zama jinka da ganinka, zan zama hannayenka da ƙafafunka. Ba za ka ji haram ba, ba za ka ga haram ba, za ka je inda ake aikata haram ba, ba za ka taɓa abin da ba naka ba. Daga lokacin Allah ya ce wala in sa'alani la utiyanna, wallahi da za ka roƙe ni a take zan amsa ma. Wala in ista'azani la u'izanna, kuma da zai nemi tsari daga ni akan wani sharri zan kare shi, in ji Allah subhanahu wataala. To wannan yar ta sifantu da waɗannan sifofi na karamci, kuma babanta ya yi amfani da kinaya, ya faɗi maganar da harshen damo, shi ya san me yake nufi, amma me ji zai fassara su da wato tasiri na waɗannan abubuwan na gangan jiki. Tunda aka ce kurma ce, ma'ana ba ta jin kowane magana, makauniya ce ba ta gani, bebiya ce ba ta magana, gurguwa ce ba ta tafiya. Alhali kuwa ga abin da yake nufi. Wa nazara Thabit ila wajhiha fa ka'annahu al-qamar lailatat tamam. Thabit yana kallon fuskarta ya ganta da wani irin haske, ya ce kai ka ce farin wata ne lokacin da haskensa ya cika. Wa dakhala biha, ya sadu da ita, wa anjaba mauludan mala'a tibaq al-ardi ilma. Yace wannan mata da wannan mutum Thabit su ne suka haifi babban malamin da iliminsa ya cika duniya, innahu al-imam al-a'zam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit. Yace shine Abu Hanifa, ɗaya daga cikin manya-manyan a'immal arba'a, shine na farkon su a jerin shekaru. In kana lissafa a'immatul arba'a, to Imamu Abu Hanifa shine na farko, domin shi akan ce masa ma tabi'u tabi'in ne, domin a zamaninsa akwai sauran sahabbai. Sannan sai Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i, sai Imamu Ahmad, alaihim rahmatullahi jami'an. ولهذا كله فإن النبي صلى الله عليه وسلم دعانا في باب الأخلاق والمعاملات خاصة إلى الأخذ بالأحوط والورع واجتناب ما فيه شك وشبهة. Kuma duk da waɗannan bayanai da suka gabata, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu, ya ja mu dangane da ɗabi'u kyawawa da kuma wato mu'amala tsakaninmu da rayuwa. Kullum mu riƙa ɗaukan abin da muke ganin shine mafi dacewa, mu riƙa gujewa duniya, muna kuma da tsantsenin gujewa abin da ko da ba haram ba ne ƙarara, amma dai ya yi kama da rashin kyautawa, ya yi kama da zub da mutunci, ya yi kama da rashin kamala. Akwai abin da za ka yi a aikace ba haram ba ne, amma kuma karamcinka zai zube a idon mutane. Akwai wuraren da ba za a so a ganka a wajen ba a matsayinka na kammalallen mutum, to kamata ya yi karkaje wajen, duk da zuwa gun ba haram ba ne, amma dai ba a saba ganin mutanen kirki a nan wajen ba. To kaga wannan zai ƙara maka mutunci da daraja. Allah ya sa mu dace. Wa anil Hasan bin Ali radiyallahu anhu ma qala hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Hasan jikan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, dan Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, ya ce na kiyaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun san Al-Hasan wal Husain jikokin manzon Allah, ƴaƴan na Fatima radiyallahu anhu. Annabi yake cewa huma raihanatai, waɗannan ƴan guda biyun da kuke gani su ne badaɗaina, Man ahabbani ahabbahuma, mai so na ya so su. Huma sayyida shababi ahli janna, su ne shugaban samarin aljanna. To ɗaya daga cikinsu yake cewa ya kiyaye daga kakansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da' ma yaribuka ila ma la yaribuk. Ka nisanci duk wani abu da in ka je yin sa kana jin baka nutsu ba, zuwa ga abin da sai ka nutsu za ka yi, musamman a babin mu'amalar rayuwa. Domin aikin addini an riga an gaya maka daki-daki, salloli an koya maka, fitar da zakka an koya maka, azumi an koya maka, hajji an koya maka. Mu'amalar rayuwa akwai abubuwan da za su iya bujiro maka, ka je yi baka da garanti, to aka ce watsi da shi, yi ƙoƙari ka bar shi. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Halal a fili yake, haram ma a fili yake. Sai Annabi ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat. A tsakanin halal da haram akwai wasu abubuwa masu ɗan rikitarwa. La ya'lamuhunna kathirun minan nas. Da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Sai ya ce fa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi. Duk wanda zai guji ire-iren waɗannan abubuwan da baka da tabbas, to zaka kare mutuncin addininka da mutuncin rayuwarka. Waman waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Me laluban su kuma yana yi, to wata rana sai ya afka cikin haram dumu-dumu. Saboda haka ka nisanci abin da baka da garanti a kansa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ai utruk ma tashukku fihi wa khudh ma la tashukku fihi. Ka riki wanda baka riki abin da baka shakku, ka nisanci wanda kake shakku. Fa idza ma taraddada almu'minu fi hukmin shar'i, siyama fi babil mu'amalat, duk lokacin da mumini yake shakkun wasu al'amura musamman a mu'amalar rayuwa, akhadha bil ahwat wal awra, to yayi ƙoƙari ya kama abin da yake ganin ya fi dama dama, ya nisanci wanda yake ganin akwai shakku a ciki. Fa an Wabisata bin Ma'bad radiyallahu anhu qala ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam faqala ji'ta tas'alu anil birr? Qultu na'am. Qala istafti qalbak. Albirru matma'anna ilayhi an-nafs watma'anna ilayhi al-qalb, wal ithmu ma haka fi an-nafs wa taraddada fi as-sadr, wa in aftaka an-nas wa aftauk. Wabisa bin Ma'bad ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi yana kallonsa sai ya ce ji'ita tas'alu anil bir, ka zo kana so ka yi tambaya akan albirru. Albirru malamai suka ce ismun jami'un li jawami'ul khair, suna ne da ya dunkulo duk wasu al'amura na alheri, ana ce masa albir. Duk wani abin kirki to sunansa albir a Larabci. Kuma shi Larabci kamar yadda muka sani baya fasartuwa da kyau sai in ka furta shi da kyau. Ita wannan kalma ta albir, wannan ba ɗin, duk inda ka canja mai wasali, inda kuma ma'anansa yake canjawa, kuma su yi nesa da juna. Domin ka ce albur ya koma ƙwayan hatsi, albarru kuma ya koma sarari, albirru kuma shine ɗa'a da yi wa Allah biyayya. Allah ya ce laisal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Yace ba yi wa Allah da'a ba ne kawai ka kalli gabas ko yamma ka yi sallah, ba wannan kaɗai ake so ba. Walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fi riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's. Duk waɗannan Allah ya ce su ne albir. Ba ayar da ta haɗa rukunan musulunci da imani a lokaci guda sai wannan. In kana so ka samu ayar da ta tattara maka imani da musulunci, to ita ce wannan. To Annabi ya tambaye shi, ka zo kana tambayan albir, abin kirki, Abinda in kai ka tsira, abinda in kai Allah zai maraba da kai. Wabisa ya ce na'am, eh ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce istafti qalbak, duk abin da za ka yi a rayuwa ka binciki zuciyarka, ka jefa mata tambaya game da wannan abin. Albirru matma'anna ilaihi nafs, shi albirru da ya zama da'a shine abin da zuciya ta nutsu da shi, ta yadda da shi har zuciyarka, watma'anna ilaihi alqalb. Domin duk mai saɓon Allah wallahi a zuciyarsa yana jin cewa bai kyauta ba, yana jin cewa abin nan da na yi ba daidai ba ne. Sai in dai wani abu ya sha ya ɗauke masa hankali, da hankalinsa zai dawo a nuna kayi kaza da kaza, zai ji bai kyauta ba. Saboda haka duk abin da kake yi baka nutsu ba. Wal ismu, shi ko zunubi, ma haka fi nafs, shine abin da zai riƙa damun ka a rai, me yasa ka yi, kai baka kyauta ba. Ko da shaidan ya ziga ka, daga baya zaka dawo ka ji bai yi ba. Wa taraddada fi sadr, kuma yana zuwa yana kai komo a cikin zuciyarka. Baka ga ko mutum ne da yake shan taba yake fassara cewa ai taba ba lada ba zunubi a nashi tunanin, amma da ya hango wani mutumin kirki zai iya makale ta a hannu ko da ku tana ƙona shi. Kaga ya fahimci cewa ba abin da yake yin ba kyau kenan, baya buƙatan a gaya masa wannan abun haram ne. Wannan ɓoye-ɓoyen da yake yi kaɗai ya isa ya gane cewa bai kyauta ba. Tsakanin mace da namiji, duk matar da ba taka ba, ba ka so a ganka a fili fayau da ita, sai dai a samu wani lungu ko wani duhu ku shiga ku zauna. Me yasa? Kai kanka ka san baka kyauta ba, abin da kake yin ba daidai ba ne. Amma matarka ta aure fa, ko ba a ganku ba ma sai ka yi ƙoƙari an ganka, a ce ga fa hajiya, a wannan fa hajiya ce, a wannan ce amaryar, ai kaza kaza, ana wasa da dariya. Saboda me? Saboda ka san ita ya matsayinta yake a gunka. Amma wacce ba taka ba fa, kaga ba sai an gaya maka ba. Yace wannan shine haƙiƙanin bambancin gaskiya da ɓata, ɗa'a da saɓo. Ɗa'a wata aba ce da take clear kuma kana sha'awar ma a ga kana yi. Shi ko zunubi wani abu ne mai nuku-nuku da baka so a san kana yi. Yace wa in aftakan nas, duk irin fatawar da mutane suka maka, wa aftauk, ko suka nemi ka musu fatawa, irin iya abin da zaka gaya musu kenan. Saboda haka dogon bincike da dogon tambaya ba naka ba ne. Kai ka tambayi kanka, aka ce istafti qalbak, ka tambayi kanka, ka binciki kanka a abin da kake yi. In kasuwanci kake yi, kai ka san cuwacuwan da kake shigarwa ciki, shin ya dace ko bai dace ba? In sana'a kake yi, ka san cuwacuwan da kake shigarwa ciki. A wane ne ya ce za a masa kaza kaza, ya ce nawa ake sai da abu kaza, ya gaya mun, da na je kuma sai aka samu sauƙi, to zan iya cin wannan sauƙin? Kai ma ka san ba naka ba ne ai, saboda ga yanda kuka yi da shi kaza ne, kuma aka ce an samu sauƙi, da ka dawo kai ma sai ka ce mai an samu sauƙi. Kai ɗan saƙo ne ai, tunda ba kai ne mai kayan ba. Amma duk mutane sun mai da wannan ba komai ba, har ma sai ka ga mutum ya je ya yi wannan cuwa-cuwan, abin da ake yin sa a ₦10 ya je ya ma shi a ₦100, abin da ake sayarwa ₦1000 ya sayarwa 10,000 da sauransu. Ya taro kuɗaɗensa ya ce an samu alheri. Za ka yi bayani kai ma lokacin da sakamakon wannan alherin zai zo maka. Allah ya sa mu dace. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق. Yace kai da'a, biyayyar Allah, yin abin da ya dace kawai shine kyawawan ɗabi'u. In dai kana da kyakkyawar ɗabi'a zaka bauta wa Allah. Ɗabi'arka in mai kyau ce, ba za a kira sallah ta ƙi sa ka ka je ka yi ba. Ɗabi'arka za ta sa ka yi mu'amala da mutane da adalci da gaskiya. Ɗabi'arka za ta sa ka ji tsoron Allah a garinku da ba garinku ba, a gidanku da waje, duk inda aka san ka kaifi ɗaya ne.
Wal ithmu ma haka fi nafs, zunubi ko shine abin da zai riƙa sukanka a rai. Wa karihta an yattali alaihi nas, baka so mutane su san kayi. Da an ce wane ne kaza, zaka riƙa ƙoƙarin ɓoyewa, baka so a sani. Amma alkhairi fa, Allah Allah kake a sani. Ko a lahira aka baka littafin ka ga alheri, zaka ce ha'u muqra'u kitabiya, ku zo ku karanta. Idan ko ba a baka, idan baka ga alheri ba fa, zaka ce ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, ya laitaha kanat alqadiya. Ina ma da an mutun nan ba tashi, da kana ta musun za a tashi, za a tashi, sai gashi an tashin da gaske. Allah ka tsare mana imanin. Wa hadha nabiyuna sallallahu alaihi wa sallama kana arwa'un nas wa azhaduhum. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana arwa'an nas, yafi kowa tsantseni a duniya, wa azhadahum, yafi kowa gudun duniya. Domin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya buɗe mun kunuzar duniya, taskokin arzikin duniya Allah ya bani, in su kake so ga su. Amma Annabi ya ce a'a, ba duniya ce a gabana ba. An Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama wajada tamratan fi at-tariq فقال لولا أني أخاف أن تكون من الصدقة لأكلتها. النبي صلى الله عليه وسلم ya ga wani dabino a ƙasa, yana daga cikin tsuntuwa da ba sai an yi cikiya ba, irin su dabino ƙanana ƙananan abubuwa ne, tawafe ana ce musu tawafe, abubuwan da ba wasu abubuwa masu kima sosai ba. Sai ya ɗauka, sai ce kash, wannan dabinan ba dan ina tsoron ya zama dabinan zakka ba ne aka ba wani ya faɗi, ya ce da na ci, domin shi Allah bai ba shi daman ya ci zakka ba. Me yasa? Saboda zakka dattin dukiya ne. Annabi ya ce inna ma hiya awsaqun nas, ce zakka dattin dukiya ne, kuma datti bai kamata a ba wa gidan da ya fi kowanne daraja ba. Shi yasa ake ba a ba wa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace la tahillu li wala li ali baiti, zakka bata halatta mun ba, haka dangina bai halatta su ci ba. Sai dai suna cin kyauta, kama mutum kyauta, wannan kuma zumunci ne da karamci. Annabi yana cin kyauta. Ko kai aka ba zakka, a gunka ne zakka, in ka zo ka bashi kyauta kuma sai ya ci. Yana daga cikin, akwai ɗaya daga cikin masu wa matansa hidima, aka yi zakka aka bata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo, iya Barira, da ya shigo sai ya ga Bariran da wannan abun, sai ya ce san mana mana. Sai Nana Aisha ta ce zakka ne fa aka bata. Sai ya ce a gunta ne zakka, mu a wajen mu kyauta ne, in ta mana kyauta za mu ci. Ashe ko da zakkan ne aka ba wani, to kuma ya zama abu mai tsafta da zaka ci in an baka, in shi din ya baka. Amma mai cire zakkan ne ya cire ya ba Annabi, aka ce kar ya karɓa, sallallahu alaihi wasallama. To kaga tsantseninsa ya sa abin da yake tsoron kar ya aikata abin da Allah subhanahu wataala ya haramta masa ta wani gefen, ya sa ya guje shi. Saboda haka kai ma kenan yana da kyau duk wani abu da zaka gani na rayuwa, to ka riƙa baya-baya da shi, ba don komai ba sai dan kada ya kai ka zuwa ga aikata haramu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ina ganin za mu iya tsayawa a nan saboda yanayi, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu, domin wannan ya ƙare, sai alwara'u fi ikhtiyaril kalimat, wanda shi kuma yana da ɗan lokacinsa zai iya ja da yawa. Ana so a nusar da kai cewa hatta maganarka ka zama mai tace wacce za ka iya faɗa ka gaya wa mutane, domin ita ma abin tambaya ce. To za mu zo mu karanta wannan insha Allah sati mai zuwa. Za mu tsaya a nan. Abin da muka yi mai kyau, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad.